Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata ku sani game da harin da ƙasar Amerika ta kai a jihar Sokoto a cikin ƙauyen. Can mutane da dama na ganin cewa akwai wata ƙullaliya kuma akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa. Idan aka duba akan abubuwan da suke faruwa a cikin garin Jabo da sauran abubuwan da ke faruwa a sauran garuruwan arewacin Najeriya. Bangaren shugaban ƙasar Amerika Donald Trump bayyana cewa sun kai hari ne akan sansanin ISIS, wato shahararriyar ƙungiyar ta'addanci a arewacin Najeriya. Ya bayyana cewa sakamakon kisan Kiristoci ne da wannan ƙungiyar take shine dalilin da yasa suka kai hari a kansu. Jabo da ya kasance ƙauye ne da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar garin Tambuwal. Kasance dan asalin garin Tambuwal ne da ke Sokoto, kuma a cikin garin Tambuwal na girma. Amma idan an ce ana kisan Kiristoci a cikin garin Tambuwal, duka Kiristoci guda nawa ne a cikin gari? Kasance na asalin garin Tambuwal ne, amma kuma babu Kiristoci a cikin gari. Kaga Kiristoci ba za su wuce Inyamurai ba waɗanda suke tasowa daga kudu maso gabas zuwa gari. Cikin garin Tambuwal fa babu waɗannan 'yan ƙungiyar ISIS. Akwai masu garkuwa da mutane wanda irin makamancin wannan abin ko a kudu yana faruwa, kamar irin su Lagos. Kamar irin matasan gari su rasa aikin sai su kuma suna ɗaukan mutanen gari, wato manya-manyan masu kuɗin gari. Sai da gaske ƙasar ta Amerika ta kawo wannan harin ne domin ta kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a Najeriya. Ta bata kai hari a wajajen garuruwan Sabon Birni ba da kuma Gobir, wanda can ne sansanin 'yan ta'addan yake. Yanzu ta kawo hari a cikin ƙauye kuma ya yi sanadiyar rushewar gidajen mutane da dama. Wannan harin da haɗin bakin gwamnatin tarayyar Najeriya aka kawo. Tabbas muna goyon bayan a kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'addan, amma a dinga kai hari a wajen da 'yan ta'addan suke. To ba su fama da 'yan ƙungiyar ISIS, sai dai suna fama da masu garkuwa da mutane ko kuma Lakurawa.